Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da ni Alawiya Ismail a cikin shirin Labari Na, shirin da ke zuwa muku daga nan tashar Tozali TV da take babban birnin tarayya Abuja. Shirin Labari Na dai shiri ne da tashar ta kirkiro muku ta Tozali domin karanto muku labarai masu ban al'ajabi, masu ban tausayi, wani zubin ma har da ban haushi. Kuma a wannan shiri akan turo mana da saƙonni ta lambar waya karta kwana da kuma kafofin na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, TikTok da YouTube. A masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, bari mu ɗan numfasa, idan muka da kuma shirin namu sai ya ɗora. Madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Shirin Labari Na dai shiri ne da ake turo mana da saƙon karta kwana domin shawarwari ko kuma wasiƙunku da kuke so a karanta muku da suka shafi rayuwarku. Lambar wayar dai ita ce kamar haka: 09086043838, 09086043838. A TikTok za ku same mu a Tozali Magazine, a Instagram za ku same mu a Tozali Magazine, sannan kuma a Facebook za ku same mu a Tozali Magazine TV. Masu kallo, a yau a cikin shirin namu dai muna da labarai kamar haka. Labarinmu na farko a cikin wannan shiri ya fara kamar haka. Salam shirin Labari Na, ni dai amarya ce, yanzu mun yi wata 7 kenan da aure. Muna zaman lafiya. Kawai dai mun yi zaman lafiya tsawon watanni 7 nan. Kawai mijina ya zo da wani yaro wai ɗansa ne. Wai dama akwai wata budurwarsa lokacin da suke jami'a da ƙaddara ta haɗa ya yi mata ciki. Kuma a yanzu dai wannan budurwa ta zo tana mishi barazana kala-kala akan cewa in dai bai karɓi wannan yaro ba, za ta tafi gidajen rediyo ko kuma gidajen jaridu ta fallasa shi, sannan kuma da irin cutar da ya yi mata, sannan kuma idan ba a yadda ba a je asibiti a yi gwajin jini na ƙwayoyin haihuwa, wato a musu DNA test kenan, daga nan gaskiya za ta bayyana. To ita dai wannan mata, tun da wannan miji ya kama ta wannan yaro, ta ce ita ba za ta riƙe ɗan shege ba, kuma wallahi in bai ɗauke wannan ɗa ba, ita ma za ta tona mishi asiri a idon duniya ko kuma ta haƙura da auren shi su rabu. Kuma ta ce watan ta 7 kenan da aure, ta yaya zan iya riƙe yaro, yaro ma ɗan shege? Yau ko ɗan shi ne ai a wata 7 bai ci a ce ya kama shi ba, amma wata 7 da aure na a kaman ɗan shege a ce in riƙe. To kullum dai rigima, na zo yanzu bana mishi girki, bana bashi abinci, bana kula da shi, kuma ba ma magana. Sannan wannan yaro yana gidana. To ni dai yanzu na fara haɗa kayana, gaskiya ba zan iya ba. Ina so in tafi gidanmu in yi yaji, amma ina tunanin me zan faɗa wa 'yan gidanmu, saboda bana so in bankaɗo asirin mijina, bana so in nuna mijina ga abin da ya aikata mini. Kuma dama lokacin da aka yi auren mu iyayena ba son auren suke ba, ni ce da na maƙale ina son mijina aka aura min shi, kuma mahaifina ya ja min kunne ko da yaji kar in mishi a gida. Na rasa yadda zan yi. Yanzu dai akwai yayar shi, na sanar mata da halin da ake ciki. Ta zo gidana ta bani haƙuri, ta ce in rufa musu asiri. Ni kuma gaskiya ba zan iya ba. Idan kuma na kalli yaron, tausayin yaron yana kama ni, amma dan Allah dan Annabi, yaya kuke gani, mijina ko ya min adalci? Ta yaya zai kama ɗan shege ya ce in riƙe masa? Me yasa ita budurwar tashi ba zai bar mata ɗan ta riƙe ba tunda ita ta haifi abinta? Gaskiya ina cikin wani hali na tashin hankali, dan Allah ku bani shawara. To masu kallo, labarinmu na farko kenan a cikin wannan shiri na Labari Na. Kun ji dai wannan baiwar Allah labarin da ta zo da shi, sannan kuma da shawarwarin da take so ku bata. Sannan kuma masu kallo, kafin mu je ga labarinmu na biyu a cikin wannan shiri, bari mu je editan mu Jamil Salih ya zaɓi waƙa mai daɗi ya saka mana saboda jin daɗin ku. Idan muka dawo kuma sai shirin namu ya ɗora.
Kin zamto 'yar gari. Yabon ki na yau dole ne dan kin isa har na yi miki tambari. Babu kamar ki a duniya, na bincika ki ce ɗai daga zahiri. Da ke zan yi zama she, na tabbata inda ba ke babu ni, ya zane.
Rayuwa ta ni sai da kai, akasin hakan zai sanya ni na sha wuya. Kai ne ka zamo zahiri, da baɗini na sasan ka a zuciya. Ko sunanka idan na je, ko ina ɗaka tilas sai na waiwaya. Komai daga gona, mallakar ka ne, duk yadda ka so sai ka yi. Ba zai
Ki sanya ni a zuciya.
Na baka kai na duk yadda ka yo da ni, ni taka ce.
Ke ce ta ɗaya zaɓina.
Yayi.
Ina son ki zamo cikin iyalina.
Yayi.
Da san ki nake kwana cikin raina, eh. Ki bani zuma zan sha zumar ƙauna, eh.
Eh, zan ɗanɗasa wanka na sanya jan baki.
Yayi.
Gidanka na dosa zan yi babarki.
Haka yayi.
Shukar da ka yau kar ka manta sa taki, eh. In za ka kula ba abin da zai canza kaji.
Eh, zo na baki zuciya ta karɓa.
Ni ta jikinka na fi so in raba.
Duka maƙiyanki zana sa yayi saɓa.
Dole ka sha ruwa na sanyi kurɓa.
Kiris ya rage cikin batu na kwaɓa.
Kai ka bi zuciya ta hanya babba.
Kowane lokaci mu gode Rabba.
Bani zama da masu so mi saba.
Ki sanya ni a zuciya.
Na baka kai na duk yadda ka yo da ni, ni taka ce.
To madalla, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Assalamu alaikum, shirin Labari Na. Wata ƙawata ce take zargin mijinta da neman mata. So sai ta bani lambar shi ta ce mu gwada shi. Lokacin da na ɗauki lambar shi na fara mishi waya, a bai ɗaga wayan ba, sai kuma na bi shi shafinsa na WhatsApp na mishi magana. Nan ma bai kula ni ba. Na ɗauki hotuna na masu ɗaukar hankali masu kyau saboda Allah ya min kyau, amma wannan bawan Allah bai kula ni ba. Kullum zan mishi wasiƙu masu daɗi masu ratsa zuciya akan cewa ni na gan shi ne kuma ina son shi tsakani da Allah, har na nemi lambar shi nake so mu ƙulla alaƙa ta mutunci, ya taimaka ya so ni, in bai so ni ba zan shiga ha'ula'i, zan shiga uku. To wannan dai an kai wata ɗaya bai kula ni ba, har na ce wa ƙawarta mu dai haƙura, wannan mijin nata ba neman mata ba ne da shi kamar yadda take zargi. Ƙawarta ta nace ta ce mu daɗa gwadawa. Haka na ci gaba da bin sa tsawon wata 2. To a cikin wannan wata 2 kawai wata rana sai ga lambar wayar shi ya kira ni, na ɗauka, ya ce a wance ya kike kaza kaza, ya za a yi mu haɗu. Daga nan fa wannan mutumi muka haɗu muka gaisa, muka je gidan cin abinci muka ci abinci muka hira sosai. Tun daga nan fa wannan mijin nata ya maƙale min saboda ya ce ina da daɗin zance, ina da kwantar da zuciya, sannan ina sa shi nishaɗi. To daga nan fa soyayya mai ƙarfi ta ƙullu da ni a tsakanin da mijinta, kuma ban faɗa mata mijinta ya kula ni ba saboda gaskiya tun da na haɗu da mijinta ido da ido na ji fa soyayyar mijin nan nata ya kama zuciyata, don ni a yanzu ko a ta biyu zan iya zuwa gidanta babu abin da ya dame ni saboda mutumin kirki ne mai nagarta kuma ba mutumin banza ba ne, don kullum sai dai mu fita mu je outing amma babu wani abu na saɓon Allah da ya taɓa haɗa mu. Sannan kuma gashi da kyauta, yana min manyan kyaututtuka. Yanzu halin da ake ciki mun ƙulla soyayya sosai mai ƙarfi, don mijinta baya iya kwana 2 bai ganni ba, wani zubin ma ni ce nake gocewa saboda ni ba ma'abociyar son zance ba ce da hira. Da wannan kuma Yanzu ni nake ji zan iya cewa ma ya turo min aure. To masu kallo, yaya kuke gani? Ku bani shawara. Shin na ci amanar wannan ƙawatawa? Sannan kuma kuna ganin ya kamata in auren mata miji? Sannan kuma yaya zan yi da soyayyar da nake mishi? Sannan kuma idan mijin nata ya gano haɗi ne, matarsa ce ta fara haɗa mu, yaya zai ji? Kuna ganin in faɗa mai gaskiya tun yanzu kuma in faɗa mai ni son shi nake yanzu da gaske ko kuma yaya? Ku bani shawara, ina cikin ruɗani. Labarinmu na biyu kenan, wato ƙawaye ne aminan juna, ta bata namba domin a gwada mijinta. Sai gashi kuma reshe ya juye da mujiya, sun ƙulla soyayya, kuma ita yanzu wannan ta ce a shirye take ta aure mata miji. To Hausa dai suka ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Da wannan labari na biyu kuma, masu kallo, za mu je mu sake nishaɗantuwa da wata waƙa da editan mu Jamil Sale zai saka mana. Idan muka dawo kuma sai ku ji wani labari muke ɗauke da shi a labarinmu na uku.
Tankaɗe dole sai da rariya. Rariya, rariya. Rariya, rariya. Rariya, rariya.
Tankaɗe na yau na sarariya, ke ce kika zamtsaba zaɓi na a soyayya.
Tankaɗe na yau na sarariya, kai ne ka zamo sabo zaɓi na a soyayya.
Na tankaɗe soyayya ta na sa rariya, rariya. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya, kariya. Kuma na dace dan na samu mai tarbiya, tarbiya. Lafazanta da daɗi samsam ba ta a shariya, a shariya. Na zangwanin so dole a yi mini jiniya. Inda ta hokiyo ɗauki, kimin tarba ta soyayya.
Rariya, rariya.
Madalla, da fatan kun nishaɗantu da wannan faifai na bidiyo da muka saka muku. Kafin shirin namu na labari na ya ɗora, bari mu je mu ɗan shaƙata, mu ɗan numfasa, mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma shirin namu sai ya ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke riskar shirin namu, muna nan a cikin shirin labari na tare da ni Alawi Ismail da nake gabatar muku da wannan shiri. Kada ku manta ku ci gaba da turo mana saƙonnin wasiƙunku na neman shawara da kuma rayuwarku a lambar wayan mu kamar haka: 09086043838, 09086043838. Masu kallo, banda kiran waya, iya saƙonni. Sannan kuma za ku same mu a shafukanmu na sada zumunta. A Facebook za ku same mu a Tozali Magazine TV, a Instagram za ku same mu a Tozali Magazine, a TikTok za ku same mu a Tozali TV. Labarinmu na uku dai ya fara kamar haka. A salam shirin labari na, ina muku fatan alkhairi, yaya jama'a, don Allah ku wallafa wannan labarin nawa. Lokacin da muka yi aure da mijina, ina da wani gold wanda babana ya siya mini. To lokacin bayan na gama cin amarci sai mijina yake ce min wannan gold ɗin nawa me zai hana in bashi ya ƙara jari. To shi dai wannan gold nawa a kuɗin Yanzu shekaru 5 da suka wuce kenan, a kuɗin ma a lokacin ya kai kimanin 1,500,000. Haka wannan mijin na ya lallaɓa ni ya karɓi wannan gold ne, kuma saboda soyayya kuma saboda ganin ci gaban rayuwarmu ne in taimaka mishi na ɗauka na bashi. To yanzu dai mijina ya yi kuɗi kuma jarinsa ya ƙaru, ya samu rufin asiri don har ya mallaki mahallin kanshi, amma har yau baya mun maganar wannan sarƙar tawa da ya karɓa ya haɗa da kuɗaɗen shi. Yanzu dai in faɗa muku, mijina yana ƙoƙarin ƙara aure, ni kuma har yau ina ganin wannan haƙƙina ne kuma kuɗina ne. To dalilin zai ƙara aure nake mishi gori in ya isa ya bani kuɗina, ai ni ce dalilin arzikinsa da har yanzu yake cin zai ƙara aure, kuma yanzu muna da yara guda biyu tare da shi. To kullum dai sai na mishi gori, har yake cewa gori ya ishe shi kaza kaza, ai ba ni na bashi arzikin da na bashi ba, Allah ne ya bashi. Har ta kai ga dai ranar na ya ɗaga hannu ya mare ni. Ni ko na buɗe baki na ce in dai shi uwarsa ce ta haife shi ya bani gold ɗina, in ba haka ba wallahi sai na tayar mishi da hankali kuma bai isa ya ƙara aure ba. Na tabbatar mishi ko malamai sai na bi na raba shi da maganar auren shi. To a dalilin haka dai da muke ciki, wannan mijin na ya kora ni gidanmu, ya ce na tafi sai ya neme ni. Na faɗa wa mahaifina da iyayena abin da ya faru, suka bani rashin gaskiya, ba ma su duba ni lokacin da na ɗauki gold na bashi ba, yanzu gashi ina cikin gidanmu bai neme ni ba, iyayena kuma ba su neme shi ba. Ina zaune mahaifiyata har wani aiki take sa ni na wahala saboda wai in yi hankali in koma gidan mijina. To kwatsam ina zaune sai na samu labarin mijina wannan matar da zai aura ya kai mata kuɗi. Ku bani shawara, ina son in koma gidan mijina kuma ina son mijina. In kira shi in bashi haƙuri akan ya zo kome, ko kuma yaya kuke gani, in ci gaba da zama a gidanmu ko kuma in nema mahaifiyata ta yi wa babanmu magana a neme shi a bashi haƙuri, saboda ina jin tsoron an ce idan mace ta nemi kome daga wajen mijinta, mijin nan ba zai sake ganin darajarta ba, sannan kuma zai wulaƙanta ta. To masu kallo, kun ji labarinmu na biyu kenan, da fatan za ku turo mana da shawarwarinku a shafukanmu na sada zumunta da kuma lambar wayanmu. To kafin mu je ga labarinmu na ƙarshe a cikin wannan shiri, bari mu je mu ɗan shaƙata, idan mun dawo kuma sai ku ji labarinmu na ƙarshe a cikin shirin Labarina.
Cikin halwar soyayya mai gamo gamo mai alkhairi.
A cikin halwar soyayya ne gamo da hasken annuri.
Juma'ar da za ta yi kyawu tun daga Laraba ake iya gane ta. Tun farkon haɗuwar mana gane kuncin zuciya za ki wanke ta. Domin natsuwa da kamalar ki na gane a cikin sikin bambanta.
Rabbi shi ya haɗa mu cikin ƙauna, ni da kai a sannan muka daidaita. Halayyata da naka suka yi arba sun zamo ɗaya ba mai nufin cuta. Godiya ga Rabbi kawai zan yi da ya bani kai yayi min kyauta.
A cikin halwar soyayya mai gamo gamo mai alkhairi.
A cikin halwar soyayya ne gamo da hasken annuri.
Auren mu na so in aka yi ɗaurawa, sabuwar rayuwa mu komawa, ayyukan gida za mu tarawa, mu raba kowa ya yi kamawa, in na nemo abinci ne kawowa, ke ko aikin ki ne ki girkawa.
Tambara idan na yi dokawa, wajibin kawa ka rerawa. Da kalaman
Madalla, da fatan kun nishaɗantu. Yanzu kuma za mu je ga labarinmu na ƙarshe a cikin wannan shiri na Labari Na. Ta ce, salam shirin Labari Na, ni dai na kasance marainiya ce, sannan kuma na taso babu uba, kakata ce ta raine ni. Tun lokacin da na taso ban san kowa ba sai kakata, saboda mahaifiyata ta yi aure a wani gari, amma kuma akan mun gorin cewa ubana ba shine ubana ba, sannan wanda ake tunanin shine ubana ɗan uwa ne ga mahaifiyata, amma ban isa in je wajen 'yan uwana ba saboda yana da wasu matan kuma muna gari ɗaya, kuma shi bai taɓa nuna min shi 'yarsa ba ce ba.
Ina dai amfani da sunan shi. Sai da na fara girma na gano cewa ashe ni ba ta hanyar aure aka haife ni ba. Na tashi a wajen kakata cikin sangarta da shagwaɓa, amma kuma ban yi karatun boko ba har kakata ta zo ta rasu. A lokacin da kakata ta rasu, aka canja mini wajen zama, aka maida ni wani gari. Sannan mahaifiyata, tun kafin kakata ta rasu, Allah ya mata rasuwa, na kasance na koma wani gari daban ina zaune da dangin mahaifiyata. To yanzu haka dai na samu mijin aure, muna magana aure, sannan ya zo ya gaida yayar mahaifiyata. Amma abin da nake tsoro shine ba ni da mahaifi, sannan shi ma na ce mishi mahaifina ya rasu. Akwai wan babana da muka je, kuma wannan wan babana ba wan babana ba ne, wan kakana ne. Shi ya karɓi kuɗin aurena, sannan dangina sun ce in rufe wannan magana, babu wanda zai sani. Amma ni a cikin ƙarshen zuciyata ina ganin ban yi wa mijina adalci ba. Gwanda in nuna mishi cewa ni ga ta yanda aka haife ni, tunda ba laifina ba ne, amma an hana ni sam. Kuma wannan wanda zan aura bai san menene matsalar ba, kuma bai san ya aka yi hakan ta faru ba. To a yanzu dai in taƙaice muku labari, an kawo kuɗin aurena, aurena nan da wata 3, amma wannan mijin da zan aura bai san ni shegiya ba ce. Kuna ganin na mishi adalci, sannan na yi wa 'ya'yan da za mu haifa adalci kuwa? Ku bani shawara, kuma ina jin tsoro kar in faɗa mishi gaskiya ya guje ni saboda rashin asali. To masu kallo, kun ji labarinmu na ƙarshe kenan. Da wannan kuma za mu je mu nishaɗantu da waƙar mu ta ƙarshe a cikin wannan shiri na Labarina. Idan muka dawo kuma sai in tattara ina ina in ce muku sai wani mako.
Halacci hali dukan wanda ya ma, wanda ya min zan yi bai kiji. In kika sani a rai kin ka adana, kin yi halacci ba za na bar ki ba.
Kai na saka a cikin rai na adana, kayan halacci ba za na bar ka ba.
A adadin numfashin da ke fita, a haka kullum ƙaunar kike shiga. Babu kwatance balle na ambata. Yadda nake ji in na ganki ga daga. Girman ki ne, halin ki shi nake kwaɗayi. Bana jin kunya a gaban ki na risina na na.
Ga tambaya zan yi maka jarumina, idan ka amsa za ka gane duk nufina. Yawan tauraron da suke sama iya ganina, su za ka irga adadin su zan ba su suna.
Shi ta ina zan faro in dangana?
Shi ne misalin ƙaunarka a zuciya, ya, ya.
Ke nake kira in za ki tafi ki kama hannuna.
Ba na moruwa a ko'ina in babu kai a damana.
Za ni ɗauki hoto in baki domin ki dinga kallona.
Zai rage mani cikin dare bai kwashe komai ba.
Aure shi za ya warware, mun yi tsantsar so za na bayyana na na.
Wasiƙa mai ɗauke da saƙon so na turo.
Yaushe za ya iso a gare ni ina sauraro.
Daga zuciyata zuwa ga taka babu zancen biro.
Ya iso wannan tuntuni inda wani kamar shi ki karo.
So ƙauna kai na ambata, wasu maƙiya in sun ji za su razana. Na, na.
In kika sani a rai kin ka adana, kin yi halacci ba za na bar ki ba, ba, ba.
Da fatan kun nishaɗantu. Duka-duka a nan shirin namu na labari na ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Rabiu Adamu ya ɗauka mana hoton kyamara, sai kuma wanda ya tace wannan shiri wato Jamil Salih, ne kuma Alawi Ismail da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.